Assalamu alaikum 'yan ƙasar Nijar. Sunana Mamayau Nijar. Ina so in yi wata magana ne, ban sani ba ko laifi ne, ko da laifi ne ni dai zan yi, ina fatan wanda suke ga laifi ne sai haƙuri. Kuma ban taɓa cewa a yi mini partagen bidiyo ba. Dan Allah dan Annabi a yi mini partagen wannan bidiyon ya kai wurin da nake so ya kai, saƙon ya kai wurin da nake so ya kai. Wannan saƙon ba na kowa ba ne, na Abdulrahman Tchiani. Na taɓa faɗi tun a baya, na ce Tchiani gyara ne ya zo. Mutane da yawa sun san da haka. Kuma shugaban ƙasa Tchiani, mutane da yawa 'yan ƙasar Nijar sun tabbata, ƙasashen duniya sun tabbata yana ga gyara. Don haka ga wani abu da zai iya ƙara ɗaukaka kimarka da darajarka. Na san abu ne mai wahala, amma a gare ka ba zai zama mai wahala ba ne, saboda ka yi abin da ya fi haka wahala ba. Kokowar da ake a ƙasar Nijar shekara zuwa shekara abu ne da 'yan ƙasar Nijar ke so, kuma kana girmama al'adunmu na ƙasar Nijar. Amma matsala guda, shugaban ƙasa, za ka iya gyara ta. Idan ana kokowa, za ka ga ga shugabanni nan masu mulkin 'yan ƙasar Nijar a zaune suna kallon kokowa. Amma idan aka yi kiran sallah, ba a tsaye da kokowa a je a yi sallah a dawo. Hakan kuskure ne. Ya kamata shugaban ƙasa mai daraja ka sa doka, inda hali ka yi, ka sa doka akan cewa duk lokacin da lokacin sallah ya yi a tsaida a ta yi sallah a dawo a ci gaba. Ina da tabbaci idan ka yi haka ba za a taɓa manta da kai a tarihin ƙasar Nijar ba, kuma ka kankaro darajar musulunci a cikin al'adun Nijar. Babu shugaban ƙasan da ya taɓa kawo wannan tsari in ana kokowa a tsaida lokacin sallah a tahi a yi sallah sannan a dawo. Amma kar ku mance, a duk lokacin da kokowa ta kawo gardama akan tsaida kokowar fa a je a yi ta duba bidiyo da sauransu domin a tabbatar an yi kayi. Hakanan shugaban ƙasa za ka iya ka sa a tsaida, a sa doka duk lokacin sallah a tsaida a je a yi sallah sannan a dawo a ci gaba. Idan ka yi haka ba sai na ce komai ba.